Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin. Yau za mu yi magana ne akan me yasa matasa suke daɗewa ba su yi aure ba idan za mu yi duba da la'akari da iyayenmu na da suna aure da wuri. Na san akwai wasu dalilai da yawa waɗanda ku masu kallon mu kuna da su. To amma za mu tsakuro wasu daga cikin dalilan mu tattauna a nan. Kafin na yi zurfi cikin magana, zan so in fara ji ta bakin Bilkisu me za ta ce akan me yasa matasa suke samun delay ko in ci daɗewa kafin su yi aure a wannan lokacin compared to iyayenmu na da.
Eh to, akwai abubuwa da dama idan aka yi la'akari da zamanin na iyayenmu da na yanzu, ai ba iri ɗaya ba ne, akwai bambanci sosai.
Kamar me kenan bambancin?
Na farko akwai yadda mutane suka ɗauki wayewa. Wani da kanshi ne ya tsara ma kanshi ga lokacin da yake so ya aure. Kuma yadda na wani abin kuma shine na aka ɗauko ta ɓangaren lefe ko aka ɗauko ta ɓangaren shi kanshi yin bikin auren. Zamani ne da ya zo yanzu ake yin biki, in biki bai kai biki ba za ka yana trending a social media, to fa bikin nan fa bai yi ba, kaga an yi biki na gani a faɗa. To sai ka ga wasu matan sai su dinga ɗaura ma su samarin nasu wannan pressure in cewa su fa ga irin lefen da ake so a yi mata ko kuma ga irin bikin da take so a yi, kuma ke kin san cewa ga ƙarfin yadda saurayin ki yake.
Sai an yi irin abubuwan
To maza especially suna tsoron wannan magana ta lefe, sai ka ga ya jinkirta musu auren su, sai su ga sai sun samu daidai da su dai da sauransu.
Bari mu ji ta bakin me za ta ce ita akan wannan abu.
Eh to, gaskiya kuɗi yana cikin neman kuɗi. Mutane su ce ai sai sun yi kuɗi kafin za su yi aure. To gaskiya yana cikin abubuwan da yake sa aure ya jinkirta haka a matasan mu na yanzu.
To bari in ari baki namu na maza, tunda ni ma namiji ne kuma matashi a wanda yake daidai akan matakin abu. Gaskiya maganar da kuka yi haka ne, ana samun matsaloli da yawa na kamar abin da ya shafi kuɗin, wani ya ce sai ya tara kuɗi kafin ya aure. Sannan kuma ana samun rashin jituwa, fahimtar juna tsakanin wacce kake nema in da zai sa ka yi tunanin da cewa ba za ka iya aure yanzu ba compare to iyayenmu na da. Sannan kuma su ma mata, dole namiji ya nemi kuɗi. Wani sa'in zaki ga da yawa ka dauji kana son yarinya har tsakani da Allah, wani na son mace har tsakani da Allah, kuma dan gwargwado dai zai yi aurenta, amma kuma sai ya zo ya kasa ya tsare, sai a samu wani ya shigo da Benz ɗinsa da wata, sai ya wuf da ita, sai a ce a kai akwai matsala, sai a bar shi da tashin hankali da matsaloli. To irin wannan abun shi yasa maza suke akwai zafi da babu daɗi. To shi yasa sai namiji sai ce to bari ya fara neman kuɗin kafin ya nemi ma matar ma a zo daga baya a disappointing sa, shi ma ya gwammace ya wuf.
Iyayenmu na da za su iya sama maka matan aure ko kuma mazajen aure kuma kaga an yi zaman lafiya. To gaskiya yanzu zamani ya canza, kuma yanzu iyayenmu akwai kwaɗayi.
Eh, haka ne.
Ke kwaɗayin ana samun wasu daga cikin iyayen wasu kenan wanda suke koya 'ya'yansu.
Gaskiya akwai da yawa. Zamani ya canza, kuma zaka ga yanzu mutum ya zo wajen ka, ga wannan dai ka san cewa mutumin kirki ne, amma da yake ba wai yana da wani kuɗi ba ne ko kuma yana da wani abu haka, wani kuma ya zo yana da mota babba, yana da gida babba, yana da abu, sai ka ga iyayenmu sun ce ai ka tafi kawai ka je ka aure wannan, ai inda zaka huta shine ya kamata ka je, me wannan zai tsinana maka da sauran. Meanwhile ka san cewa tsakanin da Allah wannan mutumin mutumin kirki ne, a duk abin da addini ya ce ko kuma zamani ya ce ka duba a mutumin da zaka aura duka yana da shi, zai iya ciyar da kai, zai iya shayar da kai, kawai dai ba wai yana da wani arziki da za a ce a arziki ya kai na wannan ba ne, amma sai kaga an ce maka cewa ai gara ka tafi wajen wannan.
Kafin ka aura.
Gaskiya iyayenmu yanzu kuma suna gani ai in ka auri wannan mai kuɗin din su kansu sun huta.
Wato 'ya'ya an mai da su kayan jari.
Ka gane.
Wannan so wani an fara kai suke je kin kawo abin da sosai gaskiya Yana faruwa haka.
Yana faruwa sosai.
Kuma irin wannan auren sai kaga ana ta samun matsaloli a kai.
Ai dama ba zai
Haka ne, saboda ba a yi tsakani da Allah ba.
Gaskiya.
Sosai.
Haka ne. Bangaren mu mata, tunda ka ɗauki ɓangaren maza, kada a ce mun yi
An san kai.
Mu mata akwai wani tunani da muka sa kanmu cewa fa lalle fa sai mai kuɗi. Ka wannan jiran mai kuɗin da za ta yi shi ma yana janye ja mata lokacin cewa ba ta yi aure da wuri ba.
Wannan shi ma babban abu ne.
Yan uwana mata, ku taimaka ku ɗan rage wannan tunanin naku.
To shi fa kuɗi, kin gane, babu wanda baya son kuɗi kuma babu wanda baya son hutu.
Kwarai da gaske, amma kuma ai zaman aure ake so a yi. Zaman aure kuma ni sai in ga kaman kuɗin na da tasiri, amma Wannan fahimtar da yanda mutum zai fahimci halin ki, ke ma ki fahimci halayen shi da dai sauransu, da kuma yanda za ku yi mu'amalar ku ta rayuwa ya fi akan ke ki dage.
Ya fi.
Wani ma mai kuɗin kika aure shi, kila ma marowaci ne.
Zan iya cewa wata rana mu mata muna sa ido akan abin da aka yi wa wace. An yi wa wace wannan abu, don haka nima ina so a yi min, ko kuma wancan ai gidanta ka ga yadda ya zama, nima ina son wannan, ko kuma friends ina wannan sun ga sun yi kaza, sun yi kaza, an mata lefe da yawa, nima dole sai an min wannan.
Sosai.
To sa ido akan abun mutane tabbas yana kawo irin waɗannan matsalolin.
Gaskiya zan sari bakin matasa da yawa. Kin ga lefen nan? Lefe tashi hankali ne. Akwati.
Amma ai
Eh, saboda yawanci sai ki ga wai yanzu an ce wai bara ka aure mace ba, wai sai ka haɗa wani jerin setin akwati. Da yawa mutane, wani set da na ji an ce wai duk atamfa ɗaya wajen 500,000. Allah na tuba, wani gaba ɗaya, Allah gaba ɗaya salarinsa wallahi na shekara
To ai shi yasa za ka nemi daidai da kai.
Ya kwaso.
Eh, to kuma haka ne, amma kuma wani sa'in wallahi bari kin san daidai inda ake magana, zaka ga 'yan Malam Shehu ko 'yan Malam Audu wanda ba su da komai amma sun fi komai buri. To wani irin lissafi ne haka? Duniya ce ta canza, kuma maybe Allah ya jarabe ka da so, don shi so na da wani abu yana zuwa da jaraba wasu.
Eh, gaskiya makantarwa aka ce.
Wani zai iya controlling ya ce a kai ni fa baran iya wannan ba, na fasa, bari in je in nemo wani. Kuma da ya shiga, to shi fa kaman duk abin da za a tafi kawai a tafi ne, shi fa sai ya aura.
Ba maganan lefe kawai ake yi ba. Za mu yi maganan al'ada na yanzu.
Yauwa. Okay.
Saboda mazan suna lefe, matan suna gara, suna kayan ɗaki, suna menene menene.
Eh.
Kai kuma kaga shi ma yana ɗaukar lokaci.
Shi ma yana ɗaukar lokaci.
Kamar yanzu babana ba wai yana da wani ƙarfi ba ne sosai, sannan aure na ya tashi sai na yi gado, na yi kujeru, na yi TV, na yi, na yi, na yi, na yi.
Eh, gara. Okay.
To kaga dole wannan idan har bai da ƙarfi sai ya ɗan tsaya ce to ni ma dai bari dai ki ɗan yi haƙuri kaɗan in ga ko zan iya neman wannan kuɗin in yi kaza. To an mun zo mun yarda da wannan, kuma an zo an ƙara kawo gara.
Eh.
Zan tafi gidan mijina ko ni zan kai abinci.
Haka ne.
Gaskiya akwai matsala.
Wannan daga ina suke fito da wannan?
Al'adar tana to al'adar gaskiya kamar yadda kika yi magana, kayan ɗakin ne ko kuma garar.
Garan za ka ga wance yana son wance, wance tana son wane, amma babu wannan jituwan, babu wannan fahimtar, ko kuma ita tana son shi amma shi baya son ta, ko kuma shi yana son ta ita bata son shi.
Shine.
Akwai wannan abin shi ma yana kawo delay aure. Sai wasu ba su iya jure haƙurin daurin cewa kai tunda bata so na bari in je in nemi wata. Ai shi yasa
Sannan kuma mata suna lura da cewa kai wannan fa ya faɗa 100%, to don haka sunansa sorry. Sai mun lura da haka nan shi kenan, don haka sai a ta tatse shi.
Mata kanku zan dawo. Abin da yake hana ku yin aure da wuri. Ita duka samarin da suke neman ta duk masu aure ne. Tun da ta taso samarin da suke neman ta daga mai mata ɗaya sai mai mata uku sai mai mata uku biyu haka masu aure ne dai kawai suke neman ta. Wannan ita kuma ba ta da burin ta auri mai mata.
Ta auri mai mata.
Amma kuma shi yasa aka ce ba duk abin da za ka yi kai addu'a. Babu wanda ya san mijin shi sai ranar da aka ɗaura auren nan. Kai kana cikin kai musulmi, ka tashi cikin addini, babu bai kamata a ce ra'ayi ne fa yanda kika ce, amma kuma ya kamata ka san cewa ba kai ba ne za ka zaɓa wa kanka miji ba, Allah ne zai baka mijin nan. Idan ka tashi ka zo ka ce ai kai ba za ka taɓa auren wanda yake da mata ba, to sai kai ta zaman ka. In Allah ya kaddara cewa mai matan za ka aura, sai kai ta jawo kanka shekaru, kai ta zaman ka har sai ka kai point inda za ka ce kai wannan mazajen fa ba su zuwa fa yanzu, kuma shekaru na ya ja, kawai duk wanda ya zo kawai in aura.
Gaskiya. Shi yasa maganan ka je mataki mataki, kowa ya tsaya a matakinsa. Shi magana ne na maslaha akan abin da ya shafi aure. Kar ka je ka ɗauka wa kanka dogon buri, ka ga wata da tafi ƙarfinka ka ce kai dole sai ka aure ta, kai ka san ka ɗauko dogon buri wanda zai ɗauke ka lokaci kafin ka aure ta. Amma an ka nemi daidai matakinka da ka san baka da shi, kaga sai ku rufa wa kai juna asiri. Akwai da yawa waɗanda iyayenmu a tarihinmu masu kuɗin ma da suka yi kuɗi yanzu muke kallon su abin kwatance, in muka ji tarihin su babu kuɗi aka yi auren.
Sosai, sosai,
An fito ne an yi gwagwarmaya tare aka zo, eh, tun ban da komai na zo na kai matakin da nake.
Sai ka ji ana cewa kina tare da ni tun ban da komai.
sosai.
To masu kallon mu, kamar da kuka sani mun tattauna ne akan matsalolin da matasa suke fuskanta akan abin da ya shafi rashin aure da wuri, in za mu yi la'akari da yadda iyayenmu na da suke aure, inda muka tattauna da ni da Bilkisu da bakwarmu Malama Hauwa akan abin da ya shafi wannan maudu'i.
Hawa.
So masu kallon mu, duka-duka a nan za mu naɗe tabarman shirinmu, sai in Allah ya sake sada mu a cikin wani shiri nan gaba za ku ji mu ɗauke da wani maudu'i. Ku kasance da mu a Fact News Africa da Fact News Hausa domin ganin updates akan abubuwan da muke yi yau da kullum. Mu kasance lafiya.